Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Masu kallon mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Babban Jihadi, wanda yake zo muku daga Alwilaya TV Hausa. Ni ce Nafisa Ahmad Abubakar zan gabatar da shirin. A cikin shirin namu muna tare da Malama Asiya Adam. Malama, barka da shigowa.
Yawwa, barkanmu dai.
Zaman da ya gabata, malama ta mana bayani ne akan idan mutum ya san kansa a wasu gurare zai samu dacewa. Har malama ta yi mana bayani akan mutum ya dinga yi wa kansa hisabi a ko da yaushe, wane ayyuka ne yake da su kyakkyawa, wanne ne mummuna. Ta kawo mana bayanai da ɗan dama. Yanzu zan koma ga malama domin mu ɗora akan tambayar mu ta gaba. Malama, na dawo gare ki.
Yawwa, sannu.
Zaman da ya gabata kin mana bayani ne akan yadda mutum zai samu dacewa da nasara akan ya dinga yi wa kansa hisabi. Kin ƙarƙare mana shirin ne, yanzu za mu ɗora akan tambayar mu ta gaba. Tambayar mu ta gaba ita ce, menene hadafin sanin maƙiyinmu wato shaiɗan? Me yasa za mu san shi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika habibi qulubina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-mukarramin. ‘Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, sannun da zuwa. To, muna magana a cikin shirinmu na babban jihadi, muna ƙoƙarin mu san wane ne babban maƙiyin mu shaiɗan.
Haka ne.
Idan masu kallon mu suna biye da mu, mun yi shimfiɗoɗi da dama akan kafin mu shiga shi gundarin sanin shi maƙiyin namu shaiɗan.
Na'am.
To, ya kamata a ce mun tsatsallake wasu shimfiɗoɗi domin ya zamanto mun tarba abin yanda ya dace, tunda kafin mu shiga ga sanin maƙiyinmu, to sai mun san kanmu, mun san Ubangijinmu, mun san ina ya kamata mu samu bayanan da za mu yaƙi babban maƙiyin namu, da yanda za mu yi rayuwa mu samu dacewa a duniyarmu da lahira.
Gaskiya ne.
To, yanzu kamar yadda kuka mana, muka ɗan yi bayani da kuma tasirin sanin kai mai kyau, tasiri mai kyau na sanin kai da kuma mummunan tasiri na jahiltar kai.
Na'am.
To, yanzu kuma tambaya da kuka shigo mana da ita shine, shi wannan sanin shaiɗan ɗin da muke so mu yi, to wane hadafi muke so mu cimma?
Na'am. Haka ne.
Me yasa za mu je mu nemi sanin shaiɗan?
Na'am.
To, a farko Allah Subhanahu wa ta'ala da ya halicci bawa mutum, ya sa masa dama, ya nuna masa hanyoyi biyu, ya ce masa idan ya bi wannan zai samu dacewa, idan kuma ya bi ɗayar zai taɓe.
Na'am. Na'am. Zai kauta hanya. Haka ne.
To, ya ce masa idan ya bi wannan zai dace, amma a hanyar akwai wahala.
Na'am. Gaskiya ne.
Ita hanyar da mutum zai dace ɗin ya isa gare ta, to akwai wahala.
Gaskiya ne.
Akwai faɗi tashi daban-daban. Akwai maƙiya iri daban-daban da za su kawo wa mutum hari.
Na'am.
Ko nafs ɗinsa, ko shayatinul ins, ko kuma na jin.
Na'am.
Akwai masu kawo hari.
Haka ne. Gaskiya ne.
Akwai dai abubuwa iri daban-daban. Sannan ya ce akwai wahala, zan gwada ka da ranka ne ko dukiyarka ko 'ya'yanka da yunwa da waye, duk zan gwada ka.
Na'am.
Amma ƙarshen wannan hanyar ita ce dacewa da kuma yarda ta.
Na'am.
Amma akwai kuma ɗaya hanyar da idan ka bi ta za ka iya jin daɗin rayuwarka, ma'ana za ka iya son ranka.
Haka ne.
Ka yi abin da kake son jin daɗin ranka da komi da komi.
A nan duniya.
Akwai sharholiya, akwai gafala, akwai shagaltuwa da abin da mutum yake so zan ransa zai yi.
Na'am.
Babu takurawa a nannaɗe mutum a cikin bauta. A ce sai ya yi abin da ake so ko kuma sai ya guji kaza, iri-iri daban-daban.
Gaskiya ne.
Amma kuma ƙarshenta Ga ta nan. To, bawa shi ya rage masa ya zaɓi wannan ko kuma ya zaɓi waccan, ko ba haka ba?
Ya zaɓi wannan. Haka ne.
To,
Duk wanda dai ka zaɓa wa kanka.
duk wanda ya zaɓa wa kansa, duk wanda ya zaɓa wa kansa. To, bawan da ya zaɓi ɗayar ta taɓewa, to kusan shaiɗan baya da aiki da shi.
Na'am. Gaskiya ne.
Saboda daman hanyar shaiɗan ɗin ka bi shi kenan, ba sai ya sha wahala ya karkato da kai.
Haka ne. Kawai sai dai ya ƙara ɗora ka.
Ya shi kenan, ba sai ya sha wahala ya karkato da sai dai ya ƙara maka ma abin da za ka ƙara ƙwarewa domin kai masa aiki.
Ƙaimi. Gaskiya ne.
Saboda akwai shayaɗinul ins ma da muka ce a cikin mutane ma akwai shaiɗanu waɗanda suka zama cikin rundunar shaiɗan, suke wa shaiɗan aiki.
Gaskiya akwai shaiɗanu sosai.
To in mutum daman nan ɗin ya zaɓa, shi kenan, shi ka sauƙaƙa wa shaiɗan aikinsa.
Gaskiya ne.
Aiki ya abu ya zo cikin sauƙi. Sai kawai ma ya ƙara ba sai ya sha wahala.
Gaskiya ne. Ba sai ya yi yaƙi yana ta fafutuka ba.
Zai ƙara ƙwarar da mutum ne, har ma ya zo yana masa aiki, shi kenan ya zama nashi, ya zama ɗan gida, shi kenan.
Gaskiya ne. Haka ne.
To, amma maganar a ina take? Idan mutum ya zaɓi hanyar dacewa, ce ni farko na shaida akwai Allah.
Gaskiya ne.
Ashhadu an la ilaha illallah. Kuma shi wannan Allah Allah na ne kuma ashhadu an la ilaha illallah wala na'budu illa iyyah. Ba zan bauta wani ba sai shi.
Gaskiya ne.
To a nan shaiɗan yake da aiki da shi. Ya shaida la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, Aliyan waliyullah, duka ya shaida.
Na'am. Gaskiya ne.
Sannan ya shaida akwai ranar kiyama, ya shaida. To saboda haka duk wanda ya ga shaiɗan yana masa hari, yana masa waswasi, yana yaudararsa, to ya tabbata yana kan siraɗi ne, yana kan hanya madaidaiciya ne, saboda shi musulmi ne, saboda shi mu'mini ne, shi yasa shaiɗan yake kawo masa hari.
Na'am. Gaskiya ne. Haka ne.
Idan ba akan wannan hanya yake ba, shaiɗan ba shi da aiki da shi.
Gaskiya ne.
Amma duk sanda ka ji waswasin shaiɗan, yana wanda za mu yi bayani don a san wane harurruka mutum yake shaiɗan yake kawo mana, saboda in mun ji mu san wannan na shaiɗan ne, ba na Allah ta'ala ba ne, ba namu ba ne.
Gaskiya ne.
To tun da in muka ji wannan, to mu tabbata mu mai muna kan hanyar shirya ne.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah, sai mu gode wa Allah.
Haka ne.
To amma wani hanzari ba gudu ba, ba hawa kan hanyar ba, tsayuwa akan hanyar, kar in jirkice in faɗi, kar in kauce hanya, kar in koma baya, shine mai wahala.
Gaskiya ne.
To shi kuma shaiɗan iya bakin ƙoƙarinsa zai ba da dukkan ƙoƙari domin ya ga cewa me?
Na'am. Ka kauce.
Ka kauce.
Na'am.
Ka kauce daga kan hanya. Saboda haka duk wanda ya ga shaiɗan yana kawo masa ziyara, farko ya tabbata shi me yana kan hanya ne.
Haka ne.
Idan baya kan hanya, baya da aiki da shi. Baya da aiki da shi, ba zai sha wahala ya ɓata wa kansa lokaci ba.
Gaskiya ne.
Baya da aiki da shi.
Gaskiya ne.
To saboda haka tunda ka ce kai kan wannan hanyar za ka bi, sai Allah ta'ala ya ce to bawa na wannan hanya akwai wani bawa da na ajiye saboda kai na yoshi, kuma saboda kai na ajiye shi.
Na'am. Na'am.
Na za mu yi bayanin me yasa shaiɗan ya zama yake ya zama hidima ma yake mana, alkhairi ne gare mu.
Akan hanya. Gaskiya ne.
Saboda kai na ajiye shi akan wannan hanya ɗin, saboda haka ka zo in sanar da kai shi domin ka gane waye shi. Idan ka zo yana kawo maka hari, ka san yadda za ka iya kare kanka, ka kauce, ka silale, ka tafi. To shi ne hadafinmu na shi wannan, mu san waye wannan maƙiyin namu.
Gaskiya ne.
To
Gaskiya ne.
ta yaya za mu gane haka ɗin? Ɗaya daga cikin hadafofin shi ne, idan muka san maƙiyinmu shaiɗan, za mu samu nutsuwar tunani.
Na'am.
Me yasa za mu samu nutsuwar tunani?
Gaskiya ne.
Saboda shi shaiɗan a tunaninmu yake kawo mana hari.
Na'am.
Kafin mutum ya aikata abu, ba sai zuciyarsa ta sawwara masa ba?
Ya kamata. Gaskiya ne.
Idan mutum zai aikata abu, ko mai kyau ko mara kyau, sai zuciyarsa ta me?
Ta sawwara.
Ta sawwara masa.
Haka ne.
Idan mai kyau ne, ilhami ne daga Allah ta'ala. Idan mara kyau ne, saƙo ne daga maƙiyinmu shaiɗan. To in mutum ya san maƙiyin shi shaiɗan, ya san tunanin shaiɗan, ya san na Allah ta'ala. Duk sanda ya ji wani tunani ya zo mishi, zai tantance.
Haka ne.
To idan ya tantance ya gane cewa wannan na shaiɗan ne, Kin an fahimta ai?
Na gane.
Wannan kuma na Allah Ta'ala ne. Ah, sauƙaƙe zai ɗau na Allah Ta'ala ya tafi.
Haka ne.
Saboda me?
Gaskiya ne.
Saboda daman shi hanya hadafinsa ai Allah ne, ba shaiɗan ba ne.
Haka ne. Gaskiya ne.
Amma in wani hadafin shi shaiɗan ne, daman shi kawai shaiɗan ne yake masa.
Yanzu misali dai kamar mutum ya ji kawai yana son ya yi aikin alkhairi.
Ahsantu.
Yanzu sai kawai kuma daga baya ya ji anya zan iya wannan aikin?
Na fasa. To shaiɗan ne. Kamar misali an ce mutum in zai yi sadaka.
Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne.
Hannunsa da zai sa aljihu, an ce shayaɗin 70 suke zuwa su riƙe hannun.
Ya salam.
Kar ya ciro ya sadaka, kar ya ciro ya infaki, kar ya ciro.
Na'am.
Wai ba za su kama hannun shi da ya ji sun mai nauyi ba, a'a, ma'ana za su kama tunanin shi.
A cikin ƙwaƙwalwar shi kai in na ba da in na ba da kuma ai ina da buƙata kaza ko kuma
Sai ya ɗauko zai Yauwa, Sai ya ɗauko zai ce kai to kuma yanzu in na bayar zan sai abu kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. To shaiɗan ne shi ne.
Don haka na fasa.
To wanda ya san yau wani sai kiga ya fasa. A sauƙaƙe sai kiga ya fasa saboda me? Saboda bai san shaiɗan ɗin ba ko kuma ruhinsa bai ci abinci ba. In mutum bai ci abinci ba a sauƙaƙe yake karɓar shawarar shaiɗan, shi kenan.
Gaskiya ne.
Da gaske a sauƙaƙe ne, abin yana da haɗari.
Na'am.
Idan har mutum sallan mu da muke yi ba cin ta muke ba.
Gaskiya ne.
Kamar mutum in yana jin yunwa ya yake yi?
Gaskiya ne.
Duk abincin da ya gani so yake ci.
Ya ci, ya gigice.
Komai so yake ya gigice. To ruhinmu yunwa yake ji. Allah Ta'ala sau biyar yana kiran mu mu ciyar da shi.
Na'am.
Banda sauran abubuwa mustahabi birjik da ya saka mana. Mu ciyar da shi, mu ciyar da shi, amma muka ƙi. Lallai rashin cin sallan nan kawai mu tashi muna yin ta yanda muka so. Yanda muka so za mu yi sallah, abin takaici. Abin takaici, ina daɗa maimaitawa. Yanda muka so to a sauƙaƙe za mu sallama wa shaiɗan.
Gaskiya ne.
Saboda ruhin yana da rauni.
Gaskiya ne.
Yanzu wanda bai ci abinci ba ya kwanta yana jin yunwa, yana numfashi sama sama. Ki zo ki ce masa ya ɗauki buhun shinkafa. Ba buhun shinkafa ba ma, ya zo ya ɗauki wani ɗan ƙaramin abu, wani ɗan ƙaramin abu ya ɗaga shi sama. Saboda Allah zai iya?
Ba zai iya ba, saboda a galaɓaice yake.
Za a ce kai ba ka da hankali ma za ka zo ka ce ya ɗauki wannan abu, ba ka gan shi ba shi da lafiya ba, ba ka gan shi yunwa yake ji ba. Za a ga cewa ma wannan me?
Gaskiya ne.
Ya yi laifi.
Gaskiya ne.
Mutum yana kwance ma ba shi da lafiya ba abin da wani ma ba zai iya motsa jikin shi ba saboda yunwa. Ko wani abu ne ya zo zai cutar da shi ba zai iya kaudawa ba. Ko misali ya ga wani ƙwaro mai haɗari ya zo zai cutar da shi, zai iya motsawa?
Gaskiya ne. Na'am. A'a.
Ba zai iya motsawa ba. To me yasa a jikinmu muna da wannan tunanin, a ruhinmu?
Ba mu da shi.
Hankali kwance. Sai ki ga wani fa ya san cewa mummunan abin ne fa. Ya san ƙarya haramun ce fa.
Gaskiya ne.
Ya san ce amma na kasa iya dainawa. Me yasa? Ruhinsa bai ci abinci ba. Kawai sallan muke yanda muka so da mun tashi ba ma ci. Azumin ba cin shi muke ba, kawai yunwa da ƙishirwa muke kiyayewa shi kenan. Ba ma ci, wannan ibada ba ma cin ta. Ruhin baya ci. Amma waɗanda ruhinsu yake ci, za ki ga haiba a fuskarsu.
Gaskiya ne.
Za ki ga haske a fuskarsu. A sauƙaƙe. Kai ko shaiɗan ma ba ya san ba zai ci nasara ba, amma da yake shi baya yanke tsammani sai ya je masa, amma haka zai je kamar ya bugi dutse ne ya dawo.
Gaskiya ne.
Saboda ƙarfinsu. Za ki ga wanda jikinsa yake da ƙarfi, ya ci abinci mai gina jiki, ya motsa jiki, yana da ƙarfi, da ya mangara abu zai faɗi. To shi ma wannan haka ya ci ruhinsa ya ci ya ƙoshi da shaiɗan zai zo fa, shaiɗan nan zai zo.
Haka ne.
Zai zo tunda mu ba ma'asumai ba ne. Zai zo amma da ya masa haka zai mangare shi.
Gaskiya ne.
Ba zai iya ba.
Gaskiya ne.
Ba zai iya ba. Yana da matuƙar haɗari. Rashin cin abincin ruhi ba yana da haɗari. Ko kuma wata sallar mun yi ta da kyau. Mun yi ta fa da kyau amma muna idarwa mun yi giba. Ta ruguje. Ya ruguje.
Gaskiya.
Babu shi. Kamar misali likitoci suna ce mana muka ci abinci mai gina jiki, muna gama cin abinci mu ɗauko kofin shayi mu sha. Shayi baƙi ruwan bunu ka sha, amfanin abincin zai ƙone shi.
Na'am.
Iron ɗin da yake cikin abinci da zai amfanar da mu ya ƙara mana jini zai ƙone shi, ba zai mana amfani ba.
Na'am.
To kamar haka ne kin yi sallah kana idarwa ka je ka yi giba. Babu amfani.
Kana idarwa ka yana da haɗari. Ba yanda za a yi mu ci nasara a babban jihadi idan ba mu ci abincin ruhi ba.
Gaskiya.
Ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma wannan komi muna da lokacin shi, komi muna da shi. Amma idan lokacin sallah ya zo, idan lokacin bauta ya zo, idan lokacin zikiri ya zo, daren Juma'a ya zo, daren Layalil Qadr suka zo, daren gashi nan daban-daban.
Da dai sauransu.
Allah Ta'ala duk ya sa mana domin ya gayyace mu zuwa ga gare shi.
Masu falaloli sosai.
Sai kawai abubuwa daban-daban su zo mana mu ce ba mu da lokaci.
Gaskiya.
Saboda me muke karɓan yaudarar shaiɗan a sauƙaƙe? Ba mu ci abinci. Ba yanda za a yi mutum bai ci bai ci. Ina daɗa maimaitawa kamar yanda jikinmu zai ci. Sai ya ci mai kyau ne sannan ya zamanto yana da ƙudurar iya yin aiki, ƙudurar iya kare kanshi daga shigar cututtuka. Haka nan ruhi.
Gaskiya.
Ruhi ya fi buƙata. Me yasa za mu manta da shi? Yana ta ihu, yana kuciyar da ni, mun masa shi. Yana ban da lafiya, mun rabu da shi. Yana kaza, mun ƙyale shi. Ya mutu ba ruwan. Sai lokaci ya yi an zara ruhin daga gangar jiki, sai in gani kai.
Na'am. Kai
Haka nake faƙiriya, ba ni da komi, a rame, a ƙare, ba komi a jikina, ba ma wai ba ni da abincin ba, a'a, na tara uban cututtuka na sa wa kaina. Ma'ana baya ga ban ci ibadar ba yanda ya kamata, na tattaro giba, na tattaro haƙƙin wancan, na tattaro hassada, na tattaro duka na sa.
Duka ka haɗa.
Sai in ga ruhina baƙi ƙirin. Ashe wani ƙatuwar dabba ce ni ban sani ba. Shine Allah Ta'ala ya ce ba mu bauta masa ba, ba mu yi ubudiyya ba, mu ba komai ba ne illa dabbobi.
Dabbobi.
Dabbobin ma za su fi mu. Sai mu je muna kai shona ya hasrata mitai ba za ta taɓa mana amfani ba. Sai mu ce Allah Ta'ala ka maida mu ce na kalla wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Ba zai yiwu ba, hanyar koma kamar yanda ɗa in ya fito daga cikin mahaifiyarsa Ba zai taɓa yiwuwa ya koma, ba zai yiwu in koma.
Ba zai koma. Gaskiya.
An koma ke. Hatta waɗanda suka yi aikin alkhairi suna kai cansu, me yasa ba su yi da yawa ba? Akwai waɗanda suke kai ma, me yasa suka yi addu'a Allah Ta'ala ya kau da bala'i kaza, ya kau da musiba kaza. Yanzu da ya same su baki ga ladan da ake ba waɗanda musibu da annoba ya same su a can ba. Hatta wannan yana aljannar barzakh ɗin fa, amma yana kai can shi. To har yaushe kawai mu yi ta sallah bubu mu yi mu gama, amma za mu iya zuwa mu yi chatin na awanni, za mu iya zuwa mu zauna da abokai a yi hira a yi dariya na awanni, za mu iya zuwa gidan biki ko suna mu yi kwalliya mu burge mu nuna kai na awanni. Amma Allah Ta'ala ce minti 10 bawana, kiranka nake, kiranka nake, minti 10 ka bani lokaci, ci ba mu da shi. Saboda haka lallai ba mu farka ba, kar mu yadda sai mun ce can sannan mu farka.
Ya kamata mu tashi.
Ya kamata mu tashi.
Gaskiya ne. Ya kamata mu tashi mu farka, mu san abin da muke yi.
Yawwa, to mu san abin da muke yi.
Gaskiya ne wannan.
To shine na farko, shine yana sa nutsuwar tunani. Shine na ce mana za mu tantance wannan tunanin shaiɗan ne, wannan tunanin Allah Ta'ala ne. Idan muka gane, a sauƙaƙe za mu kauce masa mu wuce.
Mu wuce haka ne.
A sauƙaƙe za mu kauce masa mu wuce. Saboda duk tunaninnukan da yake sa mana ɓacin rai, babu gaira babu dalili da damuwa, ko kuma akan abin da bai kai ya kawo a ɓata rai a kai ba, to daga shaiɗan ne.
Na'am. Gaskiya.
Bai kai ya kawo ba, misali yaro ya maka ɓarna, aikin shi ne yayin baka so ya maka ɓarna, ɗauke daga wajen. Ya maka ɓarna sai ka ajiye.
Gaskiya ne, tunda kai ka ajiye a wajen. Da baka ajiye ba, ba zai taɓa Gaskiya ne.
Shi ba zai taɓa maka ba. Kin zuba ruwa a buta ya zo ya kara, ki mangare shi ki dake shi. Allah sai ya saka masa matuƙar bai yafe miki ba.
Gaskiya ne to.
Haƙƙun nas ne wannan.
Malama, za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora. Jama'a masu kallon mu, za mu tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora a inda muka tsaya. Malama, na dawo gare ki.
Yauwa, to sannan to muna magana akan hadafofin sanin maƙiyin mu shaiɗan. So muna magana akan za mu samu nutsatsen tunani.
Gaskiya ne. Na'am.
Saboda za mu gane cewar wannan tunanin mai kyau ne, wannan mara kyau. Duk tunanin da zai haifar mana da ɓacin rai, Zai haifar mana da tsoro, zai haifar mana da yanke tsammani, mu ji ba mu da fata a nan gaba, ba mu da fata Allah ya yafe mana, ba mu da fata abu duka na shaiɗan ne.
Haka ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To duk sanda muka ji wannan, za mu yi ƙoƙari mu gane cewar me?
Tunanin shaiɗan ne.
Yauwa, tunanin shaiɗan ne, sai mu yi ƙoƙari mu ga yauwa mun kau da shi.
Ba na Allah. Gaskiya.
Sannan idan muka san maƙiyinmu shaiɗan, za mu san yadda za mu yi tunani mai kyau da zai amfanar da mu.
Na'am.
Da mun fara tunaninnika, za mu gane waɗannan tunaninnikan ba masu kyau ba ne. Za su ɓata min lokaci ne kawai.
Haka ne.
To bari in je ga tunaninnika masu kyau. Tunaninnika masu kyau shine me? Mutum ya keɓe da kanshi ya tunani akan halin shi, akan ayyukansa, akan ɗabi'un shi, akan lahirarsa, akan Allahn shi.
Gaskiya ne. Na'am.
Kai wanda ya san kanshi ya san maƙiyin shi shaiɗan ko a sauƙaƙe ba zai tsaya yana kallon fina-finai kowane iri, yana kallon, yana karance-karancen littattafai kowane iri ba, sai wanda zai amfanar da ruhinsa, sai wanda zai amfanar da kanshi.
Na'am. Gaskiya ne.
Saboda me? Duk abin da muke gani ko muke ji da idonmu, da kunnenmu, da wanda muke gani da idonmu, tattaro su muke muna sakawa a ƙwaƙwalanmu.
Na'am.
Idan ya shiga ƙwaƙwalwarmu mu haɗa wancan da wancan, mu tunano wancan da wancan, mu yi tunanin wancan da wancan. To zai gafalar da mu daga tunani mai kyau.
Gaskiya ne.
Ko? Sai ƙwaƙwalwarmu ta gaji da tunaninnika marasa kyau, mu saƙa wancan, mu ware wancan, wancan fim kaza aka yi kaza wancan. Mun haddace sunayen fina-finai da dukkan abin da ya ƙunsa, mun haddace sunayen littattafai wanda ba za su mana amfani ba da dukkan abubuwan da suka ƙunsa, muna nan muna ta haɗa su da ware su a cikin ƙwaƙwalwarmu.
Na'am.
Shi yasa a sauƙaƙe mutum ba komai ya kamata ya ji ba, ba komai ya kamata ya gani ba, ba komai ya kamata ya karanta ba.
Gaskiya ne. Haka ne.
Shi ma abinci ne muke ba ruhinmu. Kamar muna ɗebo ruɓaɓɓen abinci ne muna sawa jikinmu.
Na'am.
Ba komai ya kamata ba. To idan mutum ya san maƙiyin shi shaiɗan, ya san wane irin tunani zai yi, saboda idan ya zamanto tunanin ɓata wa kanshi lokaci ne, saƙa wancan da ware wancan na kaza na kaza, ya san cewa na shaiɗan ne. Wannan na biyu kenan.
Haka ne.
To idan mutum ya san kanshi, ya san kanshi, ya san shaiɗan, wani abu mai matuƙar muhimmanci, ya san yanda zai yi ya samar wa kansa farin ciki.
Na'am.
A ƙashin kansa, a cikin kansa zai samo wa kanshi farin ciki.
Gaskiya ne.
Baya jira sai wani ya faranta masa.
Gaskiya ne.
Baya jira sai wani abu ya zo ya shiga ya faranta masa. Baya jira wai wasu su ɓata masa rai. A'a. Ba zai yadda a sauƙaƙe a ɓata masa rai ba.
Gaskiya ne.
Saboda ya san cewar ɓacin rai da shiga damuwa ga mu'mini da mutum zai yi wani ruɓaɓɓen abinci ne mai wari da mutum zai ɗauko yana ba wa ruhinsa. Haka nan mutum ya ɓata rai.
Gaskiya ne. Ba a yi masa komai ba.
Ba a yi masa ko an masa ma. Wani abun an maka bai dace ka tsaya kana ɓata rai akan shi ba. Ya wuce shi ke ni na fi ƙarfin nan.
Haka ne.
Wani ɓacin ran namu ai akan kamalolinmu ne da ba su dace da mu. Kamaloli ƙasa da mu wanda za mu yi magana. Kamar misali akan ana raba abu ni ban samu. Me na ɓata rai ana? Yaro ya mun ɓanna na ɓata rai.
Gaskiya ne.
Me na ɓata rai ana? Irin haka. Ɓacin rai a sauƙaƙe mutum bai kamata ya tsaya yana ɓata a kansa rai ba.
Gaskiya idan ba wani babban al'amari ba ne ba.
Sai wani al'amari, ɓacin ranka da shiga damuwar shine me zan je in tarar gobe ƙiyama. A ayyukana, a munanan ɗabi'una ya kamata in ɓata rai. Me na hassala wa kaina, me na samar wa kaina. In an bani littafi na gobe me zan gani a ciki? Wanda zan ga cewa babu abun da bai sajjala abin da na yi a ciki. Duk komai ƙarami da babba ya rubuta shi.
Gaskiya ne.
Komai mutum ya aikata zai gani. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, haka nan wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara.
Sharran
Komai zan to ɓacin rai da damuwar bawa shine wannan munanan ɗabi'un da suke tare da ni, suke zati na, ya zan yi in rabu da su?
Gaskiya ne.
Ya zan in gyara su? Sai dai ko ya ɓaci rai akai to al'umma su ma za su yi su gyaru. Ɗana zai yi gyaru. Ɗan uwana zai, mumine ƴan uwana zai. Amma haka nan a sauƙaƙe mutum ba zai ɓata rai ba.
Gaskiya ne.
Mutum ko an ɓata masa rai mu'mini shi ko da yaushe yana cikin farin ciki. Za a ɓata masa rai amma ɓacin ransa yana zuci. Ana ɓata masa rai a gurin ya tashi an gama.
Haka ne.
Shikenan.
Shi zai ɗauka ba komai ba ne ba.
Ba komi ba ne.
Haka ne.
Ana tashi an gama. Baya da buƙata.
Ya tafi da shi ya bar shi a cikin zuciyar shi ya dame shi.
Da shi a cikin zuciyar shi.
Ai wance ma a waje kaza ta yi min kaza, ni ma muka je kaza sai na mata kaza. Ai wance a bikin wane ta kawo abu, ni zan kawo fiye da kaza. Ai wani tunaninnika ƙanana ƙananan tunani, mutum ba zai yi wannan ba. Ba zai tsaya yana ɓata saboda ya gane waɗannan me saƙonni ne na shaiɗanu.
Gaskiya ne. Haka ne.
Mutum shi a ƙashin kansa za ki ga yana cikin farin ciki. Ba zai ɗauki duniyar komai ba. A saƙonnin da muka faɗa na sanin Allah da ɗaukan Allah babban masoyi shine mutum ba zai ɗauki duniyar komai ba ce, ba komai ba ne saboda bai sai da kansa gare ta ba.
A bakin komai ba, haka ne. Gaskiya ne.
To, abu na gaba shine za mu yi rayuwa babu da buƙatar wani sai ya zo ya kwantar mana da hankali ko ya sa mana wata nutsuwa ko kuma ma sai mun je mun sha wasu magunguna da za su iya kwantar mana da hankali. Yasa akwai magungunan da shiga damuwa da tunaninnika musamman a wannan zamanin su ma magungunan sun yi yawa, shan su ya yi yawa.
Da haka ne. Gaskiya ne. Da ka sha shi kenan.
Da ka sa sai ya sa mutum bacci awanni ya ta bacci ya manta da me yake damun shi.
Bacci.
Yauwa in ya farka kuma fa sai a sake ɗorawa.
Gaskiya ne.
In bai sha ba fa hankali ba a kwanciyar hankali.
Ba kwanciyar hankali.
In uwa ce in bata sha ba
Ba kwanciya.
'ya'ya sun shiga uku. In mai gida ne shi ma haka. Wata uwan ma har mijin bata bari ba.
Gaskiya ne.
Idan shi ma mai gida ne haka. Idan yaya ce ƙanne sai an sha a yi ta bacci sai a ɗan samu kwanciyar hankali na ɗan ƙanƙanin lokaci sannan kuma sai a ɗora sai ya dawo.
Daga baya kuma ya dawo.
Yana nan to. Kamar misali abu ne tushensa baka yanke shi ka yar ba yana nan. Bishiya ta yiwu a ciccire reshenta amma ba a ciro ta daga tushe ba ai tana nan za ta ci gaba da ganyenta da 'ya'ya.
Gaskiya ne, za ta ci gaba da ganye da komai.
Yauwa ta ƙara yawa ko ba haka ba ne?
Mm. Gaskiya ne.
Amma aka ciro ta daga reshe aka yadda ta gefe shi kenan.
Shi kenan ta zama itace.
To wannan magunguna da mutum zai sha kuma a raina ya ɓaci bari in je in yi hira da wane har in samu kwanciyar hankali, bari in ɗan yi waya in ɗan samu kwanciyar hankali, bari kaza kaza.
Mm.
Shi a ƙashin kansa ba zai iya samun farin ciki a ƙashin kansa ba. Shi a ƙashin kansa ba zai iya zama da Allah Subhanahu wa ta'ala ya gaya wa Allah damuwarsa ya yi kuka ya ji farin ciki ba, ba zai iya haka ba. Sai dai ya je ka to kamar wannan sare reshinan bishiyar ne da ganyayyaki za ta sake tofowa.
Gaskiya ne.
Amma ka cire damuwar duk ka ce ni babu wani ɗan adam da zai ɓata min rai raina ya ɓaci shi kenan ka ajiye gefe. In ma ya ɓata min da gudu zan tafi wajen Allah ta'ala ya kwantar min da hankali. Ga Allah me na buƙata ka je wajen wani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wani ma ƙila ka gaya masa ya tona maka asiri a wani wajen.
Gaskiya ne, ko kuma ya baka shawarar da bata dace da kai ba, ya ɗora ka kan hanya ba daidai ba.
Mummuna yauwa ba mai kyau ba.
Mm.
Wanda za ka gaya masa damuwarka ko dai masoyinka ne ko maƙiyinka ne. In masoyinka ne ka ɓata masa rai shi ma ya shiga damuwa. Wai wane abokina, ƙawata, abokiyar zamana, mijina, matata ya shiga damuwa, matata ta shiga damuwa kaza.
Haka ne.
Ban ji daɗi ba duk abin ya dame ni.
Gaskiya ne.
To kai ma ka sa mai damuwa. In kuma maƙiyinka ne dama haka yake so shi kenan zai je ya yaɗa. Babu buƙata.
Gaskiya ne.
Mutumin da yake da Allah ta'ala a nan kurkusa ka zauna ka hira da shi. Me za ka tsaya ka ɓata wa ranka kanka rai? Ni babba ne, ni ina da girma, ni ruhin Allah ne a jikina. Ni Allah ta'ala ya ce kar na ɓata rai daga abu ƙarami. Allah ta'ala ya ce innaman najwa minash shaiɗan, daga Allah ne waɗannan ƙananan maganganu ko wanda zan ji ya zo min a tunanina ko mutane da za su gaya min.
Haka ne.
Ƙananan maganganu daga shaiɗan ne. Liyahzuna alladhina amanu, saboda ya ɓata wa waɗanda suka yi imani rai. To na sani tunda na san shaiɗan ɗin na san wannan saƙon shi ne. Ko dai ya turo wannan mutum ɗin ya zo ya ɓata min rai ya ce min kaza abu ƙanƙani.
Gaskiya ne.
Abu ƙananan fa abubuwa wani za ki gani.
Sai ki ga maganan ma bata kai wata magana ba amma sai ki ga an ɗauke ta an kambama ta, eh.
Bata kai wata magana an teta da girmama an ƙarfafa ta an girmama ta. Wance kin ga irin kallon da ta yi min, wance ne mata magana ta ƙi amsa min, to kar ta amsa mana sai me?
Gaskiya ke dai kin riga kin yi.
Wance da ta yi biki na kai mata kaza amma ni a nawa bikin ga abin da ta ɗan kawo min.
Na'am.
Wance kaza kaza menene? Mun san wanda ya san maƙiyinsa shaiɗan ya san waɗannan da mutanen da za su zo su ɓata mai rai da tunanin da za su zo masa a ƙwaƙwalwa duka me daga shaiɗan ne. Allah ya gaya mana innaman najwa minash shaiɗan, daga shaiɗani ne.
Gaskiya ne.
Saboda me yake wannan najwa ɗin? Magana a hankali ko dai magana kus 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 a kunne, ma'ana tunaninnikan da za mu ji ba wai mu ji a kunnen mu ba, tunaninnika da zai zo mana ko kuma wasu bayi ma su zo suna mana don su ɓata mana.
A cikin kan Haka ne.
Saboda mene? Liyahzuna allazina, saboda mu ji haushi, mu ɓata rai. Ko sun zo sun gaya mana ko ɓata ran ma kan mu yi, saboda in ya ga mun ɓata ran ko da ba mu ɗauki mataki ba, wanda abin da ya fi so kenan, in wani ya zo ya ɓata maka kai ma ka ɓata masa, ku ɗau mataki, ko da ba mu yi haka ba, in ya ga mun ɓata rai zai ci gaba ya ce to ai dai na ci nasara.
Gaskiya ne.
Shi baya gajiya.
Sai ki ga an ɗau gaba, an daina magana, an
An ɗau gaba, an daina magana, an yi riƙo a zuciya. Me yasa? To wanda ya san maƙiyin shi shaiɗan bai da buƙatar wannan ƙananan maganganu. A yi a gama. Ba zai rage ni ko ya ƙare ni da komi ba, sai ma ya ƙare ni da me yasa zai ƙare ni? Saboda idan aka zo aka gaya min mummunan abu na ji haushi, na yi haƙuri, ruhina zai ƙara girma.
Gaskiya ne.
Daraja ta a wajen Allah za ta ɗagu. Allah zai ƙara min ƙima da daraja a wajen shi. Na ma ƙaru. To ai wannan ma da ya zo ya gaya min baƙaƙen maganganu ko ya ɓata min rai ko ya min wani abin da bana so, taimako na ma ya yi.
Gaskiya ne.
Ya taimake ni, ruhina ya ƙara girma. To me ƙila ma in gode masa. Ba wai in ji haushi ba. Kin san waye zai gode masa?
Gaskiya ne.
Wanda ya san kanshi. Wanda ya san maƙiyinsa shaiɗan.
Gaskiya ne.
In mutum ya san kanshi, ya san waɗannan maganganu da ƙus-ƙus ɗin da ɓata masa suna da waye da za a yi, in yayi haƙuri ruhinsa ake ciyarwa. Ruhinsa ne yake ƙara girma, su kuma suna ƙara wa kansu azaba. To tun da ruhina yake ƙara wa girma, to me zan ji haushi?
Gaskiya ne.
Sai ma dai in ji daɗi.
Gaskiya ne. Tunda a nan dai za a gaya miki ki watsar da su a nan.
Ki watsar da su ka tashi kuma ruhin.
Ba za ki ta riƙon abin ba a zuciyarki, ki bar su har ya dame ki ba.
To, to in mutum ya san kanshi shine.
Mm.
In ya san kanshi ne zai ɗauka waɗannan ma da abubuwan ƙuntata min da za a yi daga ko'ina zan ji wani ƙunci, shi ma abincin ruhina ne.
Na'am.
Tun da abincin ruhina ne ya kamata ma in yi farin ciki, amma waye zai yi? Wanda ya san kanshi, ya samu ma'arifatun nafs, ya samu ma'arifatullah, shine zai san kanshi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Kuma ya san shaiɗan.
Yawwa, ahsantum, ya kuma san maƙiyin shi shaiɗan. Allah ta'ala ya ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa.
Na'am.
Allah ta'ala ya gaya mana shaiɗan maƙiyinku ne kuma ku ɗauke shi maƙiyi. To shaiɗan ya kamata mu ɗau maƙiyi wanda yake so ya raba mu tsakani ni na da ɗan uwana mu'mini, ba dan mumini ɗan uwana zai gaya mu in hau gaba in hau ƙiyayya da shi ba, shaiɗan ya ci nasara.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shaiɗan ya, amma muna gafala daga wanda ya kamata mu ɗauke shi maƙiyi sai muke ɗaukan junanmu maƙiya.
'Yan uwanmu maƙiya.
Abin takaici.
Mm.
Me yasa? Ba mu san kanmu ba, mu san shaiɗan ɗinmu. Da mun sani da mun ga wance ta zo tana gaya mun magana, ni ma na ji in hargitsa zan ce kai shaiɗanu ne, da shaiɗan ɗinta da shaiɗan ɗin na suke so su haɗa mu faɗa.
Gaskiya ne.
To bari mu ba su kunya.
Haka ne.
Sai in janyo 'yar uwata in rungume ta in sumbace ta in ce komai ya wuce.
Shi kenan. Haka ne.
Shaiɗan ko ya buga kansa a ƙasa, ya gurza hancinsa, ya yi ihu bai ci nasara. To kin gani mun ɗauki maƙiyinmu waye?
Gaskiya ne wannan.
Shaiɗan, ba junanmu ba.
Shaiɗan. Haka ne.
Ba junanmu ba. Wannan ba zai yiwu ba sai mun san shaiɗan. Wannan shi ma yana daga cikin hadafin sanin shaiɗan. Sannan na gaba shine za mu yi rayuwa ba fushi, ba fusata, ba damuwa, ba ƙunci, ba mummunan zato, ba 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 ba. Me yasa? Saboda duk waɗannan saƙonni ne na shaiɗan.
Duk mun san su. Haka ne.
Duk sanda na ji ƙunci, na ji damuwa, na ji hasala, na ji waye, na ji waye, shaiɗan ne. Aha, shaiɗan ne. Shi kuma Allah ya ce inna shaiɗana lakum aduwwan fattakhidhuhu aduwwa.
Gaskiya ne.
To tun wannan shaiɗan ɗin babban maƙiyina ne.
Na'am.
Lakum aduwwun mubin, bayyananne ma. Allah ya bayyana min shi, ya mun bayanin sa. To tun da haka ne, ni ma bari in ɗauke shi babban maƙiyi. Shi shaiɗan dama ba a mai nasiha.
Gaskiya ne.
Akwai wata kissa da Annabi Musa ya ga shaiɗan, ya ce zai je miƙat.
Na'am.
Akan hanya, san annabawa suna ganin shayaɗin.
Haka ne.
To suna ganin shaiɗan, ma'ana sukan yi hira da shaiɗan, ya zo su yi hira, ya musu tambayoyi wani abun, shi kenan su rabu.
Haka ne.
To sai ya ga annabi, sai Annabi Musa ya ga shaiɗan hanyar shi zai tafi miƙat, sai ya ce masa ka tuba. Idan ka tuba ni kuma na ɗau alƙawari zan nemi Allah ta'ala ya karɓi tubanka, ya yafe maka.
Na'am.
Sai ya ce to zan tuba, amma shi ma sai Allah ta'ala ya nemi yafe, ya nemi ni ma in yafe masa. Sai kawai ya tafi ya bar shi.
Haka ne.
Me yasa? Shi shaiɗan ba a mai nasiha. Sai dai kawai ka zagaye shi ka wuce.
Ba zai yiwu ka yi masa nasiha ba.
Gaskiya.
Eh, sai dai kawai ka zagaye shi ka wuce. To in mutum ya san maƙiyinsa shaiɗan, da ya ji wannan fusata, ya ji ya ce aha, to wannan daga maƙiyina ne shaiɗan. Kuma Allah ta'ala ya gaya min shi shine babban maƙiyina, kuma ya ce ni ma in ɗauke shi maƙiyi.
Maƙiyi.
To tun da haka ne, ba ruwana, ba ni ba fushi ba wani, sai in zagaye in wuce. Ta yaya zan zagaye in wuce? Da zikirullah. Ala bi zikirillahi tatma'innul qulub.
Haka ne. Tatma'innul qulub. Na'am.
Da zikirin Allah zan zagaye shi na wuce, saboda da mutum ya yi zikirin shaiɗan zai gudu.
Haka ne.
Ba sa haɗuwa a waje ɗaya. A guri ɗaya ba sa. In mun ga shaiɗan ya zo wajenmu, baya ga cewa da na ce mu yadda muna kan hanya madaidaiciya, to kuma ya ga kafa ne, ya ga fili.
Haka ne, shi yasa har ya shigo.
Mutum babu fili ta ya zai zo ya gini?
Gaskiya ne.
Sai ya ga kafa ya yi fili, ya ga ƙofa sai ya shigo.
Haka ne, sannan zai shigo ya baje kolinsa.
Yawwa. Zai yi baje kolinsa. To mutum idan ya yi fa, idan ya ji wannan kafa ya shigo fa, yana ji sai ya tuno, ha, maƙiyina ne kuma Allah ta'ala ya ce shi kenan, sai ka zagaye shi ka wuce, shi ya buga kanshi a ƙasa ya ƙara ta can.
Haka ne. Gaskiya ne.
To shine hadafi na gaba.
Gaskiya ne.
Sannan hadafi na kusan ƙarshe shine idan muka san maƙiyinmu shaiɗan, soyayya tsakaninmu za ta yi yawa, za mu tausaya wa juna, za mu so juna.
Gaskiya ne.
Me yasa? Me yasa?
Sabida mun san shi.
Saboda mun san duk wanda yake sa ƙiyayya a tsakaninmu, yake raba tsakaninmu, yake saka tafraka a cikin tsakaninmu, shaiɗan ne.
Na'am. Na'am.
To da mun ga hakan zai shiga tsakaninmu, mu ce kai, wannan saƙon shaiɗan.
Shi ne yake so ya farraƙa mu.
Shi ne yake so ya farraƙa mu, ya rarraba kawunanmu, ya sa ƙiyayya a tsakaninmu.
Gabaki ɗaya. Gaskiya ne.
Wannan ya sa wannan mummunan zato akan wannan, wannan ya sa wannan mummunan zato akan wannan, wannan ya sa masa, wannan ya sa masa, shikenan idan ya haɗa su.
Mummunan zato a cikin zuciya.
Yanzu misali ƙawaye biyu suna tare, sai a samu wani shaiɗani mutum sai ya ce mata, kai wance a bayan idonka ta ce kaza, ta ce kaza, sai ya je ya ce wannan ɗin, wance a bayan idonka ta tona maka asiri kaza da kaza da kaza.
Na'am. Haka ne. Wannan ma ta ce kaza, ta ce kaza.
To me za su ji a ransu? Sai farko ƙila ba za su yi faɗa ba, amma farko za su ɗan fara shakka da ɗan canja ganin juna ko?
Wannan kokwanto. Haka ne.
Sai kuma a fara mummunan zato, sai kuma a sake zuwa, kai ai a guri kaza ma ran nan kana ta shiga abin da ta ce. Wanda ma ka ji shikenan sai ƙiyayya ta shigo. Ana ta ɓoyewa, ana ta ɓoye, ma'ana yana taruwa, yana taruwa, Da an zo wata gaɓa sai kici sun wannan kamar sun fashe, kamar bom ya fashe.
Tun ana ɓoyewa har ya fito fili. Fashe.
Ai daman wance ta gaya min a bayan idona kana ce min kaza da kaza kaza.
Ai dama wance ta gaya min.
To shi wancan ɗin da ya haɗa sun ba sai ya koma gefe ta ƙyalƙyala dariya ba, ya ji daɗi na baya so ya gansu suna ƙawance, baya so ya gansu.
Gaskiya ne. Haka ne. Tare. Haka ne.
To shaiɗan abin da yake yi kenan. In dai muka ga tsakaninmu soyayya tana raguwa, kusanci da juna yana raguwa, riƙo yana shigowa, faɗa da sauransu, to mu tabbata saƙon ne shaiɗan ne.
Na'am.
To kin ga waɗannan abubuwan da muka lissafo kusan guda shida shine hadafuffukanmu na mu san waye shaiɗan.
Gaskiya ne.
Idan kuwa muka kiyaye waɗannan, shikenan. Ka san shi, ni na san wannan maƙiyina ne, na san waɗannan saƙonnin nashi ne, shikenan. A sauƙaƙe zan wuce ta gefe, ba buƙata. Amma mutum bai sani ba fa, haka zai ta faɗawa tarkon shi. Zai ta faɗawa tarkon shi, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Mutum ne yana tafiya, ashe gaban shi rami ne, idonsa a rufe. Bai sani ba zai faɗa. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Haka ne.
Amma mutum ko makaho ne, mutum ko makaho ne idan ya san cewar gaban shi akwai wani abu, to zai tafi yanda ya san cewa ba zai ci karo da abun nan ba ko kuma ba zai faɗa cikin abun nan ba.
Haka ne. To malama, muna son ki ƙarƙare mana, lokacin ya kusa, saura minti ɗaya.
Ko makaho ne. Da fatan To insha Allah. To shi kenan dai a taƙaice muka ce hadafofinmu na sanin maƙiyinmu shaiɗan shine mu samu mu kauce wa dukkan tarkokin da yake kafa mana akan hanyar mu ta siratu mustaqim ta isa ga Allah ta'ala. Muna neman Allah taufiƙin sanin kanmu, sanin shi, sanin maƙiyinmu, domin mu iya motsi, mu iya rigegeniya a wannan hanya ta isa ga yardarsa ga rahaman shi.
Haka ne. Na'am.
Allah ta'ala ya samu dace.
Amin ya rabbi. To malama, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
To amin.
Allah ya mai da ku gida lafiya.
To amin.
Sai Allah ya haɗa mu a zama na gaba kuma.
Insha Allah.
Muna miki fatan Allah ya mai da ke gida lafiya.
Jama'a masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. A madadin ni Nafisa Ahmad Abubakar da na jagoranci shirin, sai malamanmu da ta yi mana jawabi a cikin shirin, Malama Asiya Adam, sai Allah ya sake haɗa mu a zama na gaba. Jama'a, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.